Ko kuma ka ga namiji ya ce dole dole, yanzu misali, duk da ba ma fatan haka, ka ga namiji idan ya auro mace, kila uwarsu ba ta gidan ko wani abu dai, sai ya ce dole dole sai ta zauna da 'ya'yan shi, wanda kafin ya auro ta misali bai faɗa mata ba, ko kuma a'a, kowace da gidansu daban.
Kila bai faɗa mata ba ma.
To ila an samu matsala, sai ya kawo mata. Hakkinka ne, gaskiya ne ta zauna da 'ya'yanka, wannan ba ƙarya bane, amma abun gradually za a yi.
Ka lura da A hankali da dabara.
A hankali. Shi human behavior ɗin nan yana da different patterns, yana da mataki. Idan ka ce dole, to za a samu matsala. Malam Rayan, duk da bana so in kauce, a nan ne ire-iren haka sai ka tarar da ya sa ta dole ta zauna da 'ya'yan, sai ka ga ta sauke haushin akan 'ya'yan, tana musguna musu.
Ta gallaza musu.
I'm not justifying, hakan ba daidai bane, amma ina so maza su gane.
Kuma shi
Bari in koma wannan, in muka zo wani topic ma ba mu faɗaɗa shi yawa.
Za a yi wannan da Haka.
Abin da nake so ku fahimta ku maza, ina magana mindset, aƙida. Wa'annan mata, idan Allah ya taimake ka ka same su, tunda mafi yawanci mu muka fi zama da 'ya'yanmu aiko, shi magidanci zai ba da oda ne, zai tafi aikinsa, zai tafi hidimansa, amma mu we are closer to our children. A nan ne idan mata ɗaya ne, to za ka riƙa tuna mata, yaran nan, kada ki manta magana na tsoron Allah, mu riƙa tuna musu. A nan kuma musamman a wannan zamani na da ƙyale-ƙyalen duniya yayi yawa, to kaga maganan wadatan zuci, duk wadatar ku, duk arzikin ku, duk dukiyanku, ku riƙa nuna ma yaran cewa su riƙa gode ma Allah. Ba wayansu ba ne, ba dabaransu ba ne, su riƙa gode ma Allah da abin da suke da shi. Kai kana gaya musu a matsayinka na mahaifinsu, sannan kana tunatar da mahaifiyarsu ko kuma mahaifansu mata a gida. Ka faɗi, an fahimce ni? Kaga mun yi maganan aƙida, bari mu dawo kan maganan, still maganan aƙida. Malam Rayyan, da yawa daga cikin magidanta, a yi haƙuri, yau bulalin na magidanta ne, a yi haƙuri.
Za a ce za a ce yau maza aka faɗo Akwai wasu tambayoyin ma akan su ai, to madalla.
Eh, a yi haƙuri. Duk muna ciki. Eh, duk muna ciki. A history, ma'ana tarihin gidanku.
Tarihi.
Malam Rayyan, yana da daɗi ka zauna kai da kanka kana gaya ma 'ya'yanka yadda ka taso, yarantan da kuka yi, wahalhalun da ka sha, menene ƙalubale, challenges da ka fama, yadda kai fafutukan makaranta, ka ba su labarin mahaifinka, ka ba su labarin kai ma tarihin da na ka ji akan kakanka, which is their great grandfather.
Duka na rayuwa ba.
Malam Rayyan, idan kai mai ba ma 'ya'yanka tarihi ne, sai ka ga suna da wani irin keen interest, wani irin sauraro da suke yi. Wannan na familin ka kenan, sannan ka ɗauko na garinku, wane ne sarkin garinku na da, wane ne kaza. Ba zan manta ba, kullum in ina ba yara labarin yadda lokacin da muke primary school, Shehun Borno mai rasuwa, wane ne, Elkanemi, ai haƙuri na manta da full name ɗinsa, I think Shehu Umara Elkanemi, His Royal Highness, His Eminence, I believe so. Lokacin idan yana fitowa a limo ɗin sannan, Malam Rayyan, haka za mu fito gaban primary school. Na yi Shehu Garbai Primary School a Maiduguri. Ana ba mu, akwai flag da ake, ban san ko za ka iya tuna ba, ɗan ƙarami haka, haka za mu riƙa ana riƙewa, haka za mu riƙa waving ɗin shi.
Wanda ake riƙewa ana 'yar tutar nan.
Yanzu da nake maka magana, baka ji yadda nake jin irin goosebumps ɗin nan ba, tsaban yadda muke son sarkinmu a lokacin.
Za ki dinga tuna lokacin.
So idan ina gaya musu, sai abin yana ba su mamaki. Na ce wallahi mu lokacin yadda muke karrama sarkinmu, har yanzu ma. To yana da kyau mu riƙa tunatar da 'ya'yanmu, mu riƙa ba su irin wannan history. Menene mahimmancin history? Zai taimaka musu su gane wane ne su, su gane as in who am I, daga ina na fito, ai muna da gari, ai muna da tarihi, ashe muna da al'ada kaza.
Muna da asali.
Ko kuma ka ga namiji ya ce dole dole, yanzu misali, duk da ba ma fatan haka, ka ga namiji idan ya auro mace, kila uwarsu ba ta gidan ko wani abu dai, sai ya ce dole dole sai ta zauna da 'ya'yan shi, wanda kafin ya auro ta misali bai faɗa mata ba, ko kuma a'a, kowace da gidansu daban.
Kila bai faɗa mata ba ma.
To ila an samu matsala, sai ya kawo mata. Hakkinka ne, gaskiya ne ta zauna da 'ya'yanka, wannan ba ƙarya bane, amma abun gradually za a yi.
Ka lura da A hankali da dabara.
A hankali. Shi human behavior ɗin nan yana da different patterns, yana da mataki. Idan ka ce dole, to za a samu matsala. Malam Rayyan, duk da bana so in kauce, a nan ne ire-iren haka sai ka tarar da ya sa ta dole ta zauna da 'ya'yan, sai ka ga ta sauke haushin akan 'ya'yan, tana musguna musu.
Ta gallaza musu.
I'm not justifying, hakan ba daidai bane, amma ina so maza su gane.
Kuma shi
Bari in koma wannan, in muka zo wani topic ma ba mu faɗaɗa shi yawa.
Za a yi wannan da Haka.
Abin da nake so ku fahimta ku maza, ina magana mindset, aƙida. Wa'annan mata, idan Allah ya taimake ka ka same su, tunda mafi yawanci mu muka fi zama da 'ya'yanmu aiko, shi magidanci zai ba da oda ne, zai tafi aikinsa, zai tafi hidimansa, amma mu we are closer to our children. A nan ne idan mata ɗaya ne, to za ka riƙa tuna mata, yaran nan, kada ki manta magana na tsoron Allah, mu riƙa tuna musu. A nan kuma musamman a wannan zamani na da ƙyale-ƙyalen duniya yayi yawa, to kaga maganan wadatan zuci, duk wadatar ku, duk arzikin ku, duk dukiyanku, ku riƙa nuna ma yaran cewa su riƙa gode ma Allah.
Ba wayansu bane, ba dabaransu bane, su riƙa gode ma Allah da abin da suke da shi. Kai kana gaya musu a matsayinka na mahaifinsu, sannan kana tunatar da mahaifiyarsu ko kuma mahaifansu mata a gida. Ka faɗi, an fahimce ni? Kaga mun yi maganan aƙida, bari mu dawo kan maganan still maganan aƙida. Malam Rayyan, da yawa daga cikin magidanta, a yi haƙuri, yau bulalin na magidanta ne, a yi haƙuri.
Maza aka faɗo.
Eh, a yi haƙuri, duk muna ciki, eh, duk muna ciki. A history, ma'ana tarihin gidanku, Malam Rayyan, yana da daɗi ka zauna kai da kanka kana gaya ma 'ya'yanka yadda ka taso, yarantan da kuka yi, wahalhalun da ka sha, menene ƙalubale, challenges da ka fama, yadda kai fafutukan makaranta, ka ba su labarin mahaifinka, ka ba su labarin kai ma tarihin da na ka ji akan kakanka, which is their great grandfather. Malam Rayyan, idan kai mai ba ma 'ya'yanka tarihi ne, sai ka ga suna da wani irin keen interest, wani irin sauraro da suke yi. Wannan na familin ka kenan, sannan ka ɗauko na garinku, wane ne sarkin garinku na da, wane ne kaza. Ba zan manta ba, kullum in ina ba yara labarin yadda lokacin da muke primary school, Shehun Borno mai rasuwa, wane ne, Elkanemi, ai haƙuri na manta da full name ɗinsa, I think Shehu Umara Elkanemi, His Royal Highness, His Eminence, I believe so. Lokacin idan yana fitowa a limo ɗin sannan, Malam Rayyan, haka za mu fito gaban primary school. Na yi Shehu Garbai Primary School a Maiduguri. Ana ba mu, akwai flag da ake, ban san ko za ka iya tuna ba, ɗan ƙarami haka, haka za mu riƙa ana riƙewa, haka za mu riƙa waving ɗin shi. Yanzu da nake maka magana, baka ji yadda nake jin irin goosebumps ɗin nan ba, tsaban yadda muke son sarkinmu a lokacin. So idan ina gaya musu, sai abin yana ba su mamaki. Na ce wallahi mu lokacin yadda muke karrama sarkinmu, har yanzu ma. To yana da kyau mu riƙa tunatar da 'ya'yanmu, mu riƙa ba su irin wannan history. Menene mahimmancin history? Zai taimaka musu su gane wane ne su, su gane as in who am I, daga ina na fito, ai muna da gari, ai muna da tarihi, ashe muna da al'ada kaza. Ko kuma ka ga namiji ya ce dole dole, yanzu misali, duk da ba ma fatan haka, ka ga namiji idan ya auro mace, kila uwarsu ba ta gidan ko wani abu dai, sai ya ce dole dole sai ta zauna da 'ya'yan shi, wanda kafin ya auro ta misali bai faɗa mata ba, ko kuma a'a, kowace da gidansu daban.
Kila bai faɗa mata ba.
To ila an samu matsala, sai ya kawo mata. Hakkinka ne, gaskiya ne ta zauna da 'ya'yanka, wannan ba ƙarya bane, amma abun gradually za a yi.
Hankali da dabara.
a Hankali. Shi human behavior ɗin nan yana da different patterns, yana da mataki. Idan ka ce dole, to za a samu matsala. Malam Rayyan, duk da bana so in kauce, a nan ne ire-iren haka sai ka tarar da ya sa ta dole ta zauna da 'ya'yan, sai ka ga ta sauke haushin akan 'ya'yan, tana musguna musu.
Ta gallaza musu.
I'm not justifying hakan, ba daidai bane, amma ina so maza su gane.
Kuma shi
Bari in koma wannan, in muka zo wani topic ma ba mu faɗaɗa shi yawa.
Za a yi wannan da
Abin da nake so ku fahimta ku maza, ina magana mindset, aƙida. Wa'annan mata, idan Allah ya taimake ka ka same su, tunda mafi yawanci mu muka fi zama da 'ya'yanmu aiko, shi magidanci zai ba da oda ne, zai tafi aikinsa, zai tafi hidimansa, amma mu we are closer to our children. A nan ne idan mata ɗaya ne, to za ka riƙa tuna mata yaran nan, kada ki manta magana na tsoron Allah, mu riƙa tuna musu. A nan kuma musamman a wannan zamani na da kyale-kyalen duniya yayi yawa, to kaga maganan wadatan zuci, duk wadatar ku, duk arzikin ku, duk dukiyanku, ku riƙa nuna ma yaran cewa su riƙa gode ma Allah. Ba wayansu bane, ba dabaransu bane, su riƙa gode ma Allah da abin da suke da shi. Kai kana gaya musu a matsayinka na mahaifinsu, sannan kana tunatar da mahaifiyarsu ko kuma mahaifansu mata a gida. Ka faɗi, an fahimce ni? Kaga mun yi maganan aƙida, bari mu dawo kan maganan still maganan aƙida. Malam Rayyan, da yawa daga cikin magidanta, a yi haƙuri, yau bulalin na magidanta ne, a yi haƙuri.
Maza aka faɗo.
Eh, a yi haƙuri, duk muna ciki, eh, duk muna ciki. A history, ma'ana tarihin gidanku, Malam Rayyan, yana da daɗi ka zauna kai da kanka kana gaya ma 'ya'yanka yadda ka taso, yarantan da kuka yi, wahalhalun da ka sha, menene ƙalubale, challenges da ka fama, yadda kai fafutukan makaranta, ka ba su labarin mahaifinka, ka ba su labarin kai ma tarihin da na ka ji akan kakanka, which is their great grandfather. Malam Rayyan, idan kai mai ba ma 'ya'yanka tarihi ne, sai ka ga suna da wani irin keen interest, wani irin sauraro da suke yi. Wannan na familin ka kenan, sannan ka ɗauko na garinku, wane ne sarkin garinku na da, wane ne kaza.
Ba zan manta ba, kullum in ina ba yara labarin yadda lokacin da muke primary school, Shehun Borno mai rasuwa, wane ne, Elkanemi, ai haƙuri na manta da full name ɗinsa, I think Shehu Umara Elkanemi, His Royal Highness, His Eminence, I believe so. Lokacin idan yana fitowa a limo ɗin sannan, Malin Rayyan, haka za mu fito gaban primary school. Na yi Shehu Garbai Primary School a Maiduguri. Ana ba mu, akwai flag da ake, ban san ko za ka iya tuna ba, ɗan ƙarami haka, haka za mu ana riƙewa, haka za mu riƙa waving ɗin shi. Yanzu da nake maka magana, baka ji yadda nake jin irin goosebumps ɗin nan ba, tsaban yadda muke son sarkinmu a lokacin. So idan ina gaya musu, sai abin yana ba su mamaki. Na ce wallahi mu lokacin yadda muke karrama sarkinmu, har yanzu ma. To yana da kyau mu riƙa tunatar da 'ya'yanmu, mu riƙa ba su irin wannan history. Menene mahimmancin history? Zai taimaka musu su gane wane ne su, su gane as in who am I, daga ina na fito, ai muna da gari, ai muna da tarihi, ashe muna da al'ada kaza.